Allahir Rahmanir Rahim. Ba tambaya, amma wata sanarwa ce wani bawan Allah ya rubuto: "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malin lafiya. Don Allah mana a sanar da mutane ko ɗalibai su kula da takalmansu saboda masu ɗauka." Shine sanarwa. To wai yaushe za a kawo ƙarshen ɗaukan takalmi? Shi takalmi a ina ya kamata a ajiye shi ne ma? Kullum za ka ji ana ba da sanarwa a wajen ɗaurin aure, a wajen taro, jama'a ku kula da takalmanku. Wai a ina musulunci ya ce aje takalmi? Wurin ba ku wasu hadisai guda uku. Hadisi na farko, da can kowa da takalminsa yake sallah, amma lokacin masallatan babu dadduma. Mun san masallatan da ba masu ɗaukan hankali ba ne. Masallacin ka shigo kabari yake tuna ma, saboda babu ma yashi ne a ƙasa kawai, babu ma tabarma a kai, sai ɗan kesu. Na sha sanin masallatai da muka yi sallah shekara 40 da ta wuce. Akwai wani masallaci a unguwarmu, keso ne da yashi, sai ‘yan kuttuna, sai a kuki da ake ɗora fitilar man a ci balbal. Haka ake sallah, ginin ƙasa ne kuma, ba wata kwalliya, ba wani ado, ba wani abu da zai ɗaukan maka hankali. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin masallatan da ake da su kenan, da aka da kowa da takalminsa yake sallah. Annabi alaihi salatu wasallam ana tsakar sallah da takalmi, sai aka ga ya cire takalmansa, sai sahabbai ma suka cire takalmansu. Bayan an yi sallama sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Me ya faru na ga kowa ya cire takalminsa, bayan ku da mun fara sallah kowa da takalminsa a kafarsa? Ya kai ana tsakar sallah na kun cire takalmanku?" Suka ce, "Ya Rasulallah, cirewa kai muka cire, dama kai aka aiko, da ba don mun ga ka sa ba za mu sa ba, ka cire mun cire." Sai ya ce, "Ni Jibrili ne ya zo ya gaya mun cewa a jikin takalmina an taka ƙazanta da shi, shi yasa na cire. Idan ɗayanku ya zo ƙofan masallaci ya duba ƙarƙashin takalmansa, idan ya ga akwai najasa ya goge, idan ko ba najasa ya shiga masallaci ya sallah da takalmansa a ƙafarsa." To lokacin da masallatai kuma aka yi musu gini na zamani, aka sa da duma, yanzu ka zo da takalmi ka taka mana nan, ai ba ma zai kallu ba. Tunda yanzu tayil ake, ana sa kafet, ana gyara gurin. To saboda haka sai zama yanzu damar ka ɗaya biyu ce. Shine hadisin da ya ce idan ka zo da takalmanka ka shigo da abinka masallaci, ka samu leda ka saka a ciki, ka sanya a gabanka, domin ka sa a damanka hagun wani ce, in ka sa a hagunka daman wani ce, to sai ka sa shi a gaba. Shi yasa cikin tsarin da aka wa haramin Makka da na Madina shine an yi leda tafi miliyan ta saka takalmi, tana nan a bakin masallaci, da kaje sai ka cira sai ka saka takalman kaci, saboda ɗaukan takalmi har Makka da Madina ana ɗaukan takalma. So da haka sai aka yi leda da ka zo sai ka cizga, sai ka zira takalmanka, sai ka je ka yi ɗawafinka, takalmanka na hannunka, kai sallah. In za a yi sallah dama a cikin leda suke a kulle, ka sa a gabanka. Ka gan ka shigo ta dama za ka fita ta hagu, ba sai ka zo kana neman takalma ba. Da haka ni duk wanda na ji ya ce yana neman takalminsa sai in ce, "To ba an baka leda a bakin masallaci, yasa ka karɓo ba?" Ai ni duk ɗawafin da zan yi da takalmi na a hannuna, da takalmi na a hannuna, a leda na riƙe abuna. Saboda an baka leda an ce ka saka, in ka zo sai ka aje abinka a gabanka. In an yi sallama ka ɗau abinka, in za ka fita ka fita, ka cire leda ka saka. Gama saka leda a shara, in ka zo gobe akwai sabuwa. To kun ga ashe waɗannan hadisai guda biyu da makamantansu suna nan da yawa waɗanda suke nuna mana cewa mu daina, duk wanda ya sana takalmi mai tsada ya daina cire shi ya bar shi a waje, saboda wani yana da son zuciya kuma ka ba shi dama ya son zuciyar tasa. Ka samu leda, ka zo da ledarka, ka saka takalma ka ci ka shigo da shi. Shi yasa wasu masallatan kuma zaka ga suna yin abin ɗora takalma haka a cikin masallacin, ana yin ɗan kanta haka da kowa zai ɗora takalmansa. To ba ma kanta ba, gabanka Annabi ya ce ka aje abinka, ka dinga aje takalmanka a gabanka. To kaga bayan ka ji wannan hadisi, Baka kuma da zan za ka ƙara zuwa ka ce mana an ɗauke ma takalmi. Sannan wasu kan yi dabara, idan mutum ya san zai zo masallaci ba zuwa da takalmi mai tsada. Har ma wasu masu motoci za ga da silifa a cikin masallatansu, a cikin motarsu. In mutum ya zo zai fito waje sai ya sako silifan sai ya zo. In ka ɗauka ma dai 200 ka ɗauka. Amma fa akwai mai sa takalman, wani ya nuna min takalma ce, ka san wannan takalmin malam? Na ce a, ya ce 250,000. Akwai wanda ya taɓa zuwa Ingilan ya siyo min takalmi na sa, ne ta wanka da shi. Ashe takalmi ne mai tsada. Sai da wani ya zo ya ce, malam wannan takalmi kake wanka da shi? Ce to me? An gama da kai aka rawa kalla. Ai wannan takalmin da ka sa shi ka fita ka shiga cikin yan birni, ai da an kalli kafa ka za ce eh lalle malam ya haɗu. Ina fita da na 7,000, ina kwalliya da na 7,000, ina wanka da na dubu, ban san to ban san kansa ba. Ban san kan cewa wannan ɗin da na bari a bakin banɗaki ashe mai tsada ne ba. Kaga ashe wani ma bai san tsadar takalmin ba. Takalminka na 200,000 na ko na 300 ko na miliyan 1 da ka aje, wani ya ɗauka zuwa zai bashi 2,000 ko 5,000. To bai san kima abin da ya ɗauka ba. Kuma ba kowa ba ne a unguwar talaka ma ya san wannan takalmin naka ya kai kimar kaza. To kaga sai ka sa shi a inda za a ga kimarsa. Cikin waɗanda da sun kalli agogonka, sun kalli takalminka, sun kalli hularka, nan da nan za su yi maka kuɗi. Shaddan nan za ta yi kaza, ɗinkin zai yi kaza, hular nan za ta yi kaza, sai a ce a ya haɗu, ya kashe miliyan 5 a jikinsa. Agogonsa, wani ma yanzu yana ganin agogonka kawai sai ya ɗauka da waya, yana ɗauka da waya shikenan sai ya sacin, yanzu nan zai samu kuɗinsa in dollar ko in sterling pound ko in Dubai riyal ko in, sai ce a lalle wani agogon nasa na kaza ne, babba ne, kaji babba ne. Babba zuciyarka ta yi imani da Allah shine babba. Wannan kwalliya ce. Allah baya kallon kwalliyarku da surorin jikinku. Rigar da ka sa da kalar jikinka ba shi ake ma hukunci da shi ba ranar alkiyama. Ana maka hukunci ne da abin da zuciyarka ta kudire da abin da ka aikata. To kuma sai mutum ya lalata aikinsa, ya lalata zuciyarsa, kuma ya inganta rigarsa. Kai ka ce rigar ce za a wa mutum hukunci da ita ranar alkiyama. Ba ma tuɓe ta ake a nan duniya ba, a sa mutum likafani, a haɗa shi, a binne, a cire agogunan, a cire takalman, a cire hulunan, a cire shaddodin. Ba wanda za a kai shi kabari da shadda ko da agogo mai tsada, ko a ce a yi masa da boyel, ai ya saba sa boyel, a yi masa likafanin boyel. Wallahi gayu sa je su tone, a maka likafanin gizina. Wani zuwa zai tone ce fa wannan fa kabarin ci Allah Alaji mu shiga bana gizina fa aka Allah nawa ce gina a kasuwa, ya ce dubu kaza ce, a wallahi mu tone shi. Da daddare sai za a zuwa tare da kai tsirara, wani ya cire gizinar. Na bashir kubur kenan. Akwai wanda sana'a su tun a da zuwa suke su sace likafanin da aka wa mutum, su tuɓe su cire likafanin, su je su ɗinka 'yan shara su siyar. Har suna gare su a wajen fuka hau sunan su na bashir kubur, mai satan likafani a cikin kabari. To kaga ashe kenan mutum sai ya yi taka tsantsan. Wannan ya ce yana neman ƙarin bayani akan talaqun fil haid hal waqa. Wannan yana cikin matsaloli masu wahalar gaske da ba za a iya amsa su a minti ɗaya ba. In an saki mace tana cikin jinin al'ada, an aikata sabo duk ittifaƙan, saboda mafi yawa sakin mu a cikin fushi muke. Yadda muke tsara aure ba haka muke tsara saki ba. Akwai suratu ɗalaƙi, tsarin saki, dustor na saki. Yadda kaga ana zama a tsara zaman aure, haka kuma ake tsara zaman rabuwa aure. Allah ya yarda a rabu, ya ce imsakun bi ma'rufin au tasrihun bi ihsan. To in ka ji ba za ka iya zama da mace ba, zama za ku yi. Ba haka kawai za ka ce in kika fita a bakacin aurenki, in kika kaza na sake ki, ba haka ake ba akar makalla. Zama ake yi. Ke na aure ki bisa wasu ka'idodi da ke za ki kiyaye, bisa wasu ka'idodi da ni ma zan kiyaye, bisa wasu abubuwa da kika gaya min na gamsu da su, bisa wasu abubuwa da na gaya min kika gamsu da su. To yanzu ke ba kya naki ko ni ba na nawa. Shin haƙura za a yi mu zauna a haka ba nakin ba nawa, ko ko zama za mu ki gyara in gyara, ko ko in gyaran ba zai yiwu ba Kina cutuwa, ina cutuwa. To shikenan, sai a yi tsarin kuma yadda za a rabu. Sannan rabu wannan da 'ya'ya ko ba 'ya'ya, lokaci ake samu rabuwa. In an gama tattaunawa, fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai abu matakan nan da Allah ya faɗa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har a kai lokacin da za a ce to a turo mutum ɗaya daga danginta, mutum ɗaya daga danginka, su zauna, ta faɗa ka faɗa, ta faɗa abin da ya faru, ka faɗa abin da ya faru, su duba su ga cewa ai wannan abin naku zai iya ci gaba, ko su ce kai gaskiya, da wakilinka da wakilinta su ce gaskiya auren nan ba zai yi ba, saboda mun ji ta bakinsa, mun ji ta bakinta, don haka kawai a sa musu lokaci su rabu. To sai a ce ka bata lokaci, bata cikin jinin sai ka kiyaye sakin bid'a guda huɗu ne, sakin sunna guda huɗu ne. Sakin bid'a, a sakin bid'a guda huɗu ne, sakin sunna guda biyu ne, sakin da ba sunna ba bid'a kuma guda huɗu ne, sai zama saki ya zama 10 kenan. Ga yadda suke. Sakin mace tana tsakar jinin al'ada bai ɗauke ta yi wanka ba, an aikata bid'a, an aikata haramun. Ba irin wannan lokaci ya kamata a sake ta ba, sai an bari ta yi tsarki, ba a sadu da ita a tsarkin ba. Sakin mace saki uku a kalma ɗaya bid'a ne, haramun ne. Sakin mace bayan ta yi tsarki kafin a sake ta kuma sai aka yi mu'amala aure da ita kuma aka sake ta, ta iya yiwa a mu'amalar nan ta ɗau ciki. Kagan an sake ta ba za ta yi idda da jini ba, sai dai ta yi da saki kuma da ciki. Cikin nan kuma zai iya ɗaukan ta har wata 9 tana idda. So da haka shi yasa ba a yin wannan saki. Sannan ba a sakin mace tana cikin jinin jego, tana tsakar jinin jego ba a sakinta sai ya ɗauke tukunna ta yi wanka. Waɗannan halin hudun ka duba mafi yawa sakinmu na Najeriya hudun nan waɗanda musuluncin bai yadda a yi ba su ake yi. Kullum mace sai ta yi waya, aka rama kalla mijina ya sake ni. Shi fa in zai yi sakin ba ma ya tambaya mai take yi, baya duba time, baya duba adadi. Kuma dama bid'a a aure tana shiga ne cikin time da adadi, lokacin da zaka yi sakin da guda nawa zaka yi. Wancan kun ga guda biyu lokaci ne, lokacin da take al'ada, lokacin da take biki, lokacin da ta yi tsarki, lokacin da take tsakan jinin al'ada, take cikin jinin biki. Wancan kuma adadi ne, ba a mata saki uku a kalma ɗaya. To waɗanda sakinsu kuma shine waɗanda musulunci ya amince, shine sakin mace bayan ta yi tsarki ba a yi mu'amala aure da ita ba, a sake ta saki ɗaya kuma ba biyu ko uku ba. In kai haka to ka yi ɗalaƙus sunna, sai ta fuskanci iddata zuwa jini. Ko kuma mai ciki, in ka saki mai ciki ita kuma, to ita kuma iddata shine ta yi haihu. Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahun. Allah ce an saki mai ciki, in aka saki mai ciki to iddata shine haihuwa. Kaga kenan ana sakin mai ciki, da me za ta yi idda? Da haihuwa. Da ta haihu ta gama idda. Haka Qur'ani ya faɗa a suratul Talaq. To guda hudun kuma da sakin su ba bid'a ba sunna ba, shine matar da bata fara jinin al'ada ba aka aure ta. To nan an sake ta, kaga ba za ta yi idda da jini ba. Da tunda ba idda da jini, kaga za ta yi idda ne da watanni saboda bata fara jinin al'ada ba. Da kuma wacce ta gama jinin al'adar, ta gama shekarunta ya haura 51 da yake ɗaukewa, daga 46 zuwa 51 jini zai iya ɗaukewa daga na mace ta daina al'ada. To na an sake ta, kaga ba maganar a sake ta cikin jini ma, tunda ba ma jinin, jinin ya daina zuwa. Akwai kuma wacce Allah ya halicce ta ma ba mata jinin kwata-kwata, ita ma kaga wannan ba sunna ba bid'a a sakinta. Akwai wacce kuma larura ta samu sai aka cire mata mahaifa ko aka ɗauke jinin al'adan ya ɗauke. To daga lokacin da jinin al'ada ya ɗauke babu shi kwata-kwata, ba jinin biki ba na, ta daina haihuwa, ta daina al'ada. To wannan kaga ita ma sakinta ba sunna ba bid'a. Su waɗannan su ne guda huɗu. Kaga kenan hudun gaba ɗaya na ta'alluki ne da rashin yin jini ko ƙarewar jini ko kuma ba ta jinin kwata-kwata ko kuma ta samu larura jinin ya ɗauke. Waɗannan su ne mata 10 waɗanda huɗu in za ka yi saki kakkai a hali hudun nan. Kaka saki mace tana tsaka ka ce to yanzu dai hajiya tunda abin nan ya ƙi yiwa, jira in kin tsarki ki sanar da ni. Kun san hikimar da musulunci ya ce sai ta yi tsarki?
Kai kuma kafin ta yi tsarkin ka huce. Kun ga an taƙaita sakin, kafin ta yi tsarkin ka huce. Kuma sannan ta yi tsarki musamman ɗaya ce, kai ma kuma a kana buƙatar hajiya a lokacin. To kaga ashe kenan ba za ka yi saki a wannan lokacin ba. Sannan kuma kai saki ɗaya kana da dama a gyara, a koma, a shirya. Amma ka zo ka ce ka yi ukun gaba ɗaya. Kuma ni na duba masu fatoyi da yawa, duk wanda zai wa matarsa saki uku a kalma ɗaya sai ya zo yana nadama. Ban taɓa gani ba wani ya tambaye ni akan yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya sai na ga yana nadama. To kuma duk in ka ga masu yin haka masu fushi ne. Ni za a wa haka a ce an yi, zan sake ki, ta ce uku. In kai ɗan halal ne uku nake so. Shi kuma idan ya tabbata ɗan halal ne sai ya bata uku. Sai ya bata uku kuma ya ga ashe ya saki mai masa tuwo, da mai dama masa fura, da mai kula masa da yara, da mai masa gadin gida, ayyukan da take yafi 100. Sai kuma ya zo da akara makalla ko ta mazhaba ne. Wanda ya same ni ya ce yau matar saki uku a kalma ɗaya. Ya zo hankalinsa a tashi da mata suka je gidana tun azahar, suka je gidana har ƙarfe 11 dare suna jira na. Ko abinci ba su ci ba. Idan za gansu, na ce me ya faru? Kar makalla fatawa muka zo ce to yanzu da ganin ku dai tuwo ya kamata a fara baku kafin ku yi fatawa. Na samu musu tuwo suka ce me ya faru? Wallahi malam, mijina ne muna zaune wani dan abu ya haɗa, na ce to kai yanzu ka za ka iya saki na? Ya ce to me zai hana? To saurayi da budurwa ne, ba kai su makaranta an koya musu aure ba. Yanzu aure da ka ake yi, da wuya ka ji mutum ya ce na je gaban malam na yi awa ɗaya ina masa tambayoyi akan aure yana bani amsa kafin in tafi neman auren. Da ka ake yi kawai. Ya ta yi ma ya ce ta yi mun. Ta yi shikenan ta yi, wadda ta yi ta yi ake aure. To shi yasa aka zo zaman sai a yi shi na a hautsi ne. Sai ta ɗauko jagira fa, jagira wannan da ita aka yi rubutun, an nuna min takardar. Eh, to za ka iya rubuta? Ya ce eh. To rubuta mu gani. Wai wasa ake yi. Sai ya rubuta ɗaya, ta ce a goge ɗaya ka sa uku mu gani. Sai ya goge ya sa uku. Sai ya sa uku. Kuma da ya sa uku, sai kuma ta ce kai, kafa ko mun yi kuskure. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saki ba a wasa da shi, da na gangan da na gaske duk ya tabbata. Shine suka kasa cin abinci. Kuma auren ba a daɗe ba. Akar makalla ya za a yi? Na ce to, da Malikiya, da Shafi'iya, da Hambaliya, da Hanafiya sun ce saki ɗaya, saki uku a kalma ɗaya ukun ne. Sai ya shiru. Na ce amma akwai wasu malamai kamar Ibnu Taimiyya, Ibnu Qayyim, Sadiq Hassan Khan, Shaukani, Ibnu Hazamin, Albani, Ibnu Baz, Usaimin. Na lissafa wasu wajen malamai 10 ce su kuma waɗannan sun ce in an yi uku a mai da shi ɗaya. Sai ce to na koma mazhaba waɗansu. Kaji fa bai san su ba fa, wai ya koma mazhabarsu. To kaga ashe abin wajen ma'araka ce ta malamai. So ni ba na yi wa wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya ba na cewa imai da ita. Abin da nake ce masa ya nemi alƙali. Saboda duk kotunanmu na Najeriya kaf da suke shari'ar musulunci, saki uku a kalma ɗaya uku ne. Duk wanda ya kai ka ƙara kotu, to wanda zai winning shine wanda ya tafi akan saki uku a kalma ɗaya uku ne, shi zai winning da kai a kotu. Sai inda za ka saki mata ka saki uku a kalma ɗaya sai ka mai da ita, sai wani ya zo ya ɗauki ƙarar ka ya kai kotu, ya ce ranka ya daɗe na kawo ƙarar maƙocina ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya kuma ya mai da ita. To alƙali sa zai a kamo ka ya maka hukunci, saboda ka saba abin da duk kotunan Najeriya suke kai. Shi yasa a babin fatawa lokacin abin da nake, amma shi alƙalin in shi ya mai da ita, Shi ya yi da tabannin ya yi ɗauki wannan ra'ayin, ba a babin fatawa ba, a babin hukunci. Ya ce to yanzu ba zan maka hukunci da saki ukun ba ma, zan maka hukunci da wanda suka ce saki ɗaya, saki uku ɗaya ne, amma ba fatawa ba, hukunci. To idan ya maka ya rubuta, to yanzu ba wanda ya isa ya ce matarka bata koma ba, sai court of appeal, sai dai ya appeal, wanda yake neman ya sai dai ya appeal, ya ce alkali kaza na kotu kaza ya mayan min da matar da ya maiwa da makocina yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya, ya mai da ita ɗaya, alkali a kotu. In alkali ya yi hukunci a kotu, to fatawa ba ta tashinsa, sai dai kotu ta gaba. Don ka kai court of appeal, sai court of appeal ta ce ta tabbatar da hukuncin da alkalin nan ya na farko, to sai ka tafi Supreme Court. Supreme Court ma ta duba ta ce eh, wannan sakin da aka yi na farko ɗin nan, ɗayan nan, ukun nan da aka yi shi, ita ma ta tabbatar da shi a ɗaya, to ka sha. In ta ce a'a, wannan ukun an rushe shi, to sai ka rabu da matar kawai. To kaga ashe ba matsalar fatawa ba ce, matsalar hukunci ne a kotu. Shi duk wanda kuka ga mun mayan masa da matarsa da yawa saki uku kalma ɗaya, da kotu muka yi amfani da alkali, ba da fatawa ba. Fatawa ba ta ware wannan abin, sai dai hukuncin alkali a kotu. In alkali, tunda shi alkali yana da dama ya fita daga mazhaba ya ɗauko wani ƙauli ya maka hukunci da shi bisa dalilan da ya gamsu da shi da maslaha da ke ƙarƙashin abin. Amma malami muka fatawa, wani ya kai ka ƙara fa, in ka bugo ka ce akara makalla fata wannan da kai ce mun kai mun ne, wani ya kai ni ƙara, ce to ba ka je ka ƙara kanka ba. Akara makalla ba za a zo kotun ba, ka ce a ba abin da zai kani kotu, dama na gaya maka akwai Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiya, ra'ayinsu kenan, kuma ra'ayin Sayyidina Umar kenan, kai kuma kace a baka wannan, so da ka je ka kara kanka. In alƙali ya tabbatar ma da matarka shikenan, in ya ƙwace ta shikenan. Sannan rigima za ta iya tasowa, matar da kai wa saki uku a kalma ɗaya ɗin nan ka mai da ita, sai ta haifi 'ya'ya biyar bayan wannan sakin. Sai wanda daga cikin 'ya'yan kishiyarta sai je kai ƙara kotu, ya ce ranka ya daɗe, wannan mata babanmu ya mata saki uku a kalma ɗaya, mai da ta tafi 'ya'ya biyar, ba mu yarda da biyar ɗin nan ba, ba za a sa su a gado ba. To in alkali ya ce eh haka ne, saboda ya mata saki uku ba matarsa ba ce, yayin da ta haifa bayan nan ta haife su ba a cikin aure ba, to da haka ba zan ba su gado ba, ya za ka yi? Shi yasa wannan matsalar aka rama kalla ba matsala ce kawai da za a faɗe ta je ka kawai ka mai da ita ba, a'a, sai dai a tura ka wajen alkali. Ka tafi alkali wayayye. Kun san alkali akwai mai karatu da yawa, akwai mai karatu kaɗan. Wani ma littafin gaban nasa ba a iya karanta sai da an fassara masa. Wani kuma ƙwararre ne, gogagge ne, mujtahidi ne, zai iya saba mazhaba ya ɗauko wani ƙauli ya hukunci da shi, ko ba wanda ya sai tashi ƙaulin, zai zuba hujjoji a jikin takardar da zai baka, wanda wannan takarda da ita zaka tafi. So sai na rubuta waɗannan maganganun malaman duk, sai na rubuta malam wane ya ce kaza a mujalladi na kaza, shafi na kaza, malam wane ya goyi bayansa a shafi na kaza, mujalladi na kaza, sai in rubuta, sai in buga stamfi na a jiki, sai in baka in ce kai wa alƙali, in ya yarda da wannan fatawar ya maka hukunci da ita. Don alƙali ya karɓa ya ga ga stamfi na, ga hujjojin da na zubo, ga references na bayar, sai ce ok, wannan abin da malam ya faɗa na yarda da shi, shi fatawa ye, ni kuma hukunci zan da haka na buga stamfi, ka je ka mai da mataka. To kaga yanzu ya tashi daga fatawa ya koma hukunci. Shi alƙali baya fatawa. Shi ko fatawa zan iya baka, in kun ji ana karantarwa ba ana nufin duk abin da aka karantar kuma za a je aiki da shi ba ne. In an tambaye ni saki, zan kawo saki kala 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 da hujjojin malamai. To ba ina nufin duka waɗannan da na kawo ɗin duk a je aiki da su ba. Ana nufin a faɗaɗa iliminka ne ka gane akwai kaza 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 a babin karatu, amma an zo hukunci kuma da ɗaya za a yi ma, ba duka za a ɗauko a yi maka ba. Shi yasa mutum ya koyi ilimin aure kafin ya shiga aure. Yadda za ka je ka yi certificate a kwamfuta, ka yi a kaza, ka yi a kaza, kana neman aiki, to haka ya kamata a ce duk wanda ya zo neman auren yarka ka ce tafi gaban malam, ka je karɓo certificate. In ko zan ce ma huwa nikahu, an nikahu huwa kam yanqasimu talaq, at-talaq yanqasimu ila kaza, sai na maka dalla dalla da ake yan islamiyya, kuma ka aje wani abu. Ka ɗauka shi wannan karatun ba a yi kyauta, sai ka aje wani abu kuma. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.